Dokta, ga shi yanzu ga yanayin da ake ciki. Akwai wani shiri da gidauniyar ku ta yi game da al'umma?
Ta ɓangaren?
Yauwa, musamman misali wayar da kai. Mahukunta suna ta kiran a wayar da kan al'umma, wasu ma su karɓi cewa, su yadda cewa akwai annoban nan. Sannan kuma a yadda da matakan da masana lafiya suka shimfiɗa domin ganin an gudu tare an tsira tare. Kuna da wannan shirin?
To, wato abin da yake akwai shine, ka san mu yanda da muka kalli shirin namu, tallafi ne mu muke bayar da shi na aiki.
Na'am.
To a aikace, Allah kuma sai ya kawo mana wannan abu. Wannan abu da Allah ya kawo mana ba wanda yake da shiri.
Babu.
Da haka yanzu ba mu ba, kowa ma wajibinsa ne yanzu ya ci gaba da wannan shirin. In ma baka da wannan shirin, dole a ɗauka yanzu. Domin ba mu da wata mafita illa ƙayyade wa tawakkal aka ce. Ka ɗaure abin hawanka, ka tawakkala ga Allah. To da haka yanzu jama'a, abin da ake ciki yanzu, kamar yadda malam yake faɗa, mutanen mu suna da ƙarancin wayewa, kuma an samu hatta daga cikin manya ma, wasu daga cikin malamai ma sai suna fita suna cewa wannan abu ƙarya ne, wannan kaza. Wannan kuskure ne babba. Wannan kamata kowa ya fito ya ba da gudunmawarsa, saboda musibar duniya ba taɓa ganin musiba ta annoba irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Annobar da za a ce kai da ka taɓa mutum ka ɗan yi mu'amala, wani ya ɗauka, shi ma ya ɗauka, cikin minti 10 mutum 10 sun ɗauka, cikin awa 1 mutum 100 sun ɗauka. To wannan fa akwai, kamar yadda kake faɗa, ba a san ƙarshen ta ba. Wannan in wannan abun haka yake, to fa akwai yiwuwar fa za ta ƙarar da mutanen duniya fa. Ko ba ta ƙarar da mutanen duniya ba, kashi ɗaya ko kashi biyu cikin uku zai ƙare. To mutanenmu sai an tashi an fahimci abin tukunna, a fahimtar da mutane. Wannan dole mu tashi gaba ɗaya mai wannan nusarwar. Irin abubuwa da aka fito da su, musamman wanda jami'an lafiya suka ta jan hankali a kansa, dole a tsaya a yi. Wanke hannu ko hatta gaisawan ma a daina ta.
A daina tun daga gashi.
Eh, shiga cakuɗin da ake da kaza. Mu dama abin da ya tsayar da abin a nan Kano, cewar dama ba a ji labarin abin ya zo ba, shi zaka dinga ɗan tsatsayawa. To amma yanzu tun da an ce ta shigo, to duk wani matakin da ya kamata a ɗauka ya kamata a ɗauka, saboda kada a je a faɗa abin da kuma zai zama ƙarshe babu wanda yake da wani iko da ƙarfin da zai iya warwarewa, wal iyaz billah.
To. Dokta, a lokuta da dama al'ummanmu, lokacin da mahukunta suka ce musu ku guji kaza, a lokacin suke yi. A matsayinku waɗanda kuka zaga ƙasashen duniya da dama, kuka ga yadda mu'amalar gwamnati da al'ummar da ake jagoranta ke kasancewa, wane kira za ku yi wa al'umma a ƙasar nan? Tunda ba a Kano ake jin mu ba yanzu, duk duniya ake ganin mu. Wane kira za a yi wa al'umma game da muhimmancin da ke tattare da bin umarnin mahukunta? Tunda duk abun nan da ake, idan ka kalle shi za ka ga cewa ana yi ne saboda lafiyar mu. Dukkan yawancin jihohi da wannan annobar ta ɓulla, za ka ga kawo ta aka kai musu akai. Mai yiwuwa da an bi matakan killacewar da mahukuntan suka ɗauka, mai yiwuwa wani gun ba za ta shiga ba. To wane kira za a yi wa al'umma ganin yana da kyau a yadda da bayanin da ya fito daga shugabanni domin a tsira?
To kiran dai da zan a nan, kira ne da wanda Allah ya yi, ko in ce umarni wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi.
Na'am.
Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Wannan umarnin Allah ne, wajibi ne. Jama'a, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabannin ku idan sun muku umarni zuwa abin da yake na alkhairi. Wannan magana Allah ce. Da haka halin da muke ciki yanzu, mutane idan ma baka ji maganar, ai yanzu duk mutane ba sa buƙatar ma. Ka san da abin ana ganin shi daga nesa ne. Shi yasa ake jin abin wai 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 wai, ana har ma ake ƙaryatawa. To amma yanzu in ya fara zuwa, ya zo, ka fara ganin wani da wani ya kamu, wani ya mutu, wani yana girgiza zai mutu.
Na'am.
To sai ga mutane suna dawowa, saboda ɗan adam yana da wannan abin ai. Mafi yawa duk abin da mutum ya jahilce shi, bai fiye gaskata shi ba. Amma idan ka ga abin Yawwa, to abin da ba a so, kada in abu ya zo kuma an fara ganin sa, to kuma illa ta faru ai.
zahiri.
Illa ta riga ta faru.
Haka ma abin da gwamnan Kano ya ce. Ya ce da a nesa muke ganin abun, muke ɗaukan matakai.
Yanzu kuma ta shigo.
Yanzu tunda ta zo, to matakan da za a ɗauka sai dai fa kowa ya haƙuri.
Sai kowa ya haƙuri. Saboda haka ne kuma ta umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in annoba ta zo, Wannan tuni musulunci ya riga sa wannan dokar, kuma ta kariya ce, kare al'umma. Kada ka shiga na ciki, kai ya fita. Ana maganar gari kenan. To yanzu irin wannan ita kuma ta zo yanzu maganar gidanka ma, kar ka fita daga ciki. Saboda kana fitowa daga gidanka za ka je ka haɗu da wanda yake da ita, ka je ka ɗauko kawo iyalinka.
Na'am.
Ka ɗau kan ka ɗaura kanka, ka ɗaura iyalinka.
Subhanallah. Abun babu daɗi.
To yanzu marhala ake ta maganar gida ma, fitowa daga gida.
Ah.
Kaga maganar masallaci, sallah duka yanzu sai an dakatar da wannan. Coci sai an rufe. Ɗaurin aure duka. Inda tunda abin ya zama haka,